Assalamu alaikum al'ummar musulmi. Ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da 'yan uwana musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya akan wannan abu da ya faru na ranan nan. So na yi audio na ba da haƙuri, amma na ga kamar bai gamsar da mutane ba. Shine na ce bara na yi bidiyo. Ina mai ƙara ba wa kowa da kowa haƙuri akan wannan kuskure da na yi. So ni ba na faɗa don na yi ɓatanci ga malam ko kuma na aibata shi ba. Allah ya ga zuciyata, amma ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan masu aibatawa da tsinuwa da zagi, ya kamata mu gane duk abin da ya samu ɗan uwanmu musulmi, bai kamata a ce ka zo kai kana musulmi a ce kai ne zaka fara aibata shi ba. Ya kamata idan za ka yi mai addu'a shirya ka yi masa, domin kai ma baka san taka ƙaddarar ba. Babu wanda ya san ƙarshensa sai ya mutu tukunna ka tabbatar ka yi ƙarshe. So ya kamata a ce mu dinga kyautata wa 'yan uwan musulmai zato. Idan ɗan uwa ya yi abu, ba wai burinka kawai kai ta ɗaga hotonsa kana tsine mai kana aibata shi ba, domin kai ma baka san naka ƙaddarar ba. So shi ƙwara shi ma ya ga tasa ƙaddarar, to wanda bai ga tasa ƙaddarar ba ai bai kamata ya zagi wanda ƙaddara ta faɗa masa ba. Sannan ina dai ƙara ba da haƙuri dai again. Malam, Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Sannan abokai da ƙawaye da 'yan uwa suna ta waya cewa an kama ni kaza kaza, wasu sun ce an mun duka, wani ma ya ce an ƙwaƙule min ido. To alhamdulillahi dai gani a gida. Yawwa, gani a gida, alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya. Yawwa, ina mai ƙara ba al'ummar musulmi haƙuri da duk wanda ya ga wannan bidiyo. Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Na gode, na gode.
To, ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar yadda na yi karo da wannan bidiyon jiya, na kuma yi sha'awar in ɗan ce wani abu game da wannan magana da wannan baiwa Allah ta yi. Dalilin da ya sa na ɗauko bidiyon nake so in magana, har na ɗauko shi na saka shi, nake so in jawo hankalin mutane a kai, dalili ƙwaya biyu ne kacal. Dalili na farko shine wa'inda suke ganin cewa ta yi daidai. Dukkan ɗan adam ajizi ne, ko shakka babu ɗan adam mai kuskure. Amma wa'inda suke ganin cewa abin da ta yi ma Malam Amin Daurawa abu ne mai kyau, ta yi daidai. To yanzu ga ta ta zo ta ba da haƙuri. Me matsayin goyon bayanta da kake? Ita ta gane cewa ta yi kuskure kuma ta ba da haƙuri. Saboda cikin masu goyon bayanta cikin wa'innan abubuwa, wanda shine a mataki na biyu nake so magana, daga cikinsu wasu ba su da alaƙa da addini, sannan ba wa'inda suka tsana a duniya kamar malamai. Saboda duk lokacin da jahili a duniya bai da abokin faɗansa, bai da abokin faɗa sama da malami. Shi yasa Allah da kansa ya ce, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su yi daidai ba, za su yi daidai ba, za su haɗa inuwa ɗaya ba. Shi yasa za mu ji Allah yana faɗi cikin Qur'ani yake cewa, "Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna alal ardi hauna," sai ce, "Wa idza khatabahumul jahiluna," sai ce, "Qalu salama." Kaga a nan ibadur rahman masu ilimi ake magana. Kaga jahilai ko da yaushe abokan faɗansu malamai ne. To saboda haka waɗanda suke goyon bayan ta uzurin jahilci muke musu, saboda me? Dama number one abokan faɗansu malamai ne. Ɗaya kenan. Na biyu, sai waɗanda suke goyon bayan ta saboda Malam Amin Daura ɗan Izala ne, ko in ce Malam Amin Daura ahlus sunna ne. Dalilin da yasa suke goyon baya saboda kullum burinsu su ne ya za a zubar da kiman mutuncin malaman sunna, domin karantarwansu ta karɓa cikin al'umma. Al'umma suna fa'idantuwa da su, suke da jama'a, suke da al'umma. Sannan fa'idantuwar duk wani abun faɗa a ji yana fitowa ne daga bakin malaman sunna. Shi yasa suke farin ciki da goyon bayanta. To kun ji. To amma yanzu ina so ya makoman wa'inda suke goyon bayan wannan baiwa Allah da ta fito yanzu ta ba da haƙuri, kafin ma in zo kan maganar nata. Shi yasa a koda yaushe babban matsala a rayuwa yana daga cikin abin da Annabi ya yaƙa farkon zuwansa.
Wajen karantar da al'umma, wanda ya je karanta adab zai tadda irin abubuwan da damagar da irin kwabar da Annabi ya zo ya gani cikin mushrikai Qurayshawa. Daga ciki akwai ta'assubanci. Wannan ta'assubancin manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yaƙi wannan ta'assubancin, wanda shine wariya, wani dan ba dan, wanda shi fa ake kira kungiyanci da ta'assubanci. Yanzu idan kana da hankali ka san me ya kamata, ko da kai dan dariƙa ne, amma kiman malanta. Kuma wannan abin da kake gani ta jam'u ta ba ta kira malaman izala, a cewa ta yi malaman ƙarshen zamani. To amma saboda wai ba malamin ɗariƙa aka ba, ɗan izala ne, ya kamata a ci mutuncin la'ada wace ba ka duba cewa wannan malintan fa kamar yadda malamin ka yake malami, shi ma wannan haka yake malami. Qur'anin da malamin ka iman da shi, shi ma wannan shi iman da shi. Hadisin da wancan iman da shi ma wannan shi iman da shi. Kawai dan an bambanta kan abin da ya shafi ra'ayinku ta san shehun ne, shikenan yanzu la'ada wanda ya halatta a ci mutuncinsa. Ka yi adalci. Haka addini ya koya mana. Ina muka baro wannan ayan da Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu? Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa ku kasa yin adalci. Yau ko ba ma batun maganan, wallahi mu Ahlus sunna, wallahi ba a tarbiyyantar da mu wannan ba. Yau wannan yarinyar da malaman ɗariƙa ta wannan, wallahi sai inda ƙarfin mai kare, ba za mu goyi baya ba. Saboda malanta ba wasa ba ne, ilimi ba wasa ba ne, kuma ilimi ba ƙarya ba ne. Innamal ilmu bit ta'allum. Ilimi koyansa ake, ba zuwa ake a yasho shi ba ko a rozo shi a kasuwa. Wahalar da malamai suka sha, duk wanda ya san ilimi ya san wahalar da ake sha kafin a sami ilimi. Amma a yau saboda malamin Daura ba dan ɗariƙar ka ba ne, shikenan kake goyon bayansa, kake jin daɗi. Da yawan su muna ganin comment nasu, muna ganin sakonnin su, suna jin daɗin abin da aka yi. Kan ka sani cewa idan masu faɗa da malamai suna faɗa da malamai, to ba sa bambance. Dan jahilai suna faɗa malamai, ba sa bambance su malamai gaba ɗaya shine barazanar su. Da haka idan an gama da malamin Daura, za a zo kan naku. Amma da yawan su wasu sun fito ko dai a fakaice ko directly or indirectly suna goyon bayan abin da aka yi na cin mutunci. Alhali maganar da Malam Amin Daura ya ma, wallahi a lokacin da ya wannan maganar, ni na san cewa maganar nan tana nan a wata littafi, amma na manta sunan littafin. Ko a lokacin da na yi sako na farko, na yi ta ƙoƙarin tuna littafin, sai bayan saƙon ta fita ta yi nisa na tuna cewa wannan littafi yana nan, karatun na taɓa karanta shi a cikin Lata Hazan. Duk maganganun kawai illa iyaka ƙarin jawabin Daura ya yi duka yana cikin Sayyidina Ali ya faɗi wannan magana, wanda kamar sun Sokoto ya aikato haka kaito wannan magana. Je ka duba cikin Lata Hazan, ba zan iya tuna babin ko shafin ba. Amma yanzu wannan shine rayuwa. Ba inda addini ya koyar da wannan cewa dan wane baya ɗariƙar ka ko baya ƙungiyar ka a ci mutuncin al'ada waje ba malami ba ne. Kullum abin da ake tarbiyyantar da su, duk malaman da ba cikin ɗariƙar suke ba malamai ba ne. A ina addini ya koyar da wannan? Ina addini ya koyar da wannan? Saboda haka da 'yan duniyan da suke goyon bayan su da kuma 'yan ɗariƙar da suke ganin ta yi daidai suna ma yaba mata, dan yanzu ta zama har suna yaɗa hotonta a shafukan, suna jin daɗi suna yaba mata. Har wani zai zo ya ce ma daga cikin su cewa malaman sunna wa mun mai da malaman mu annabawa, ba ma yadda suna kuskure. Har wani daga cikin su zai wannan maganan. Duk duniya ka kama malamin ɗariƙa guda ɗaya da aka gyara mai kuskuren sai ya fito ce ya karɓa. Duk duniya ka kawo shi. Ka kama malamin ɗariƙar da ya daina kuskure. Amma mu za mu kawo maka nawa ɗaruruwan malamanmu ko dubbunan malamanmu da aka yi musu gyara kuma suka karɓi gyaran, suka fito duniya kuma suka sake fatawa. Amma har wani zai zo ya ce wai mun mai da malaman ma'asumi ba sa kuskure. Ba sa kuskure, maganar da yayin ne sai shikenan kawai dan wata ta fito ta ci mutuncin sai mu goyi baya. Ko da ma gaskiya ta faɗa kan malamin Daura ta hanyar da ya kamata a gaya malamai rabbaniyun gaskiya kenan, haka ya kamata a yi, ladabi ake gaya malamai gaskiya, ba ta cin mutuncin ba. So haka jama'a, wannan yana daga cikin abubuwa mafi muni da yake addaban al'umma, shine kungiyanci da ta'assubanci. Wallahi shine mafi abubuwan da zai hallaka mutane, saboda ba yadda za a yi ka karɓi gaskiya, ita ce kuma ake kira son zuciya. Amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Har san rai da yawa sai ya hana mu shiga aljanna. Ya za mu ji Allah yana cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi al hawa fayudillaka an sabilillah. Kakka bi san zuciya dan wani koyi ba ƙungiyar ka yake ba ko ba da ka yake ba, shikenan ka goyi baya a ci mutuncinsa. Tun da irin wannan rayuwa, wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya man da wannan ba.
Soyayyar da kuke nuna ta cewa kuna son manzon Allah, wallahi babu inda annabi ya koyar da wannan shashancin. Bai koyar da wannan shashancin da kuke yi ba. Abin yana bani mamaki, wallahi yana bani mamaki. Mu ba za mu taɓa goyon bayan wata ta fito ta ci mutuncin malaman sunna ba. Wannan kenan ko sai sako a kanta. Ita kuma ta nemi yafiyar Malam Amin Daura, ta kyauta. Kuma na jinjina mata, alhamdulillah, amma shawara ƙwaya ɗaya zan bata. Na ƙwaya ɗaya zuwa biyu. Na farko, kar su yadda, na farko da ire-irenta masu hawa TikTok suna abubuwa tun suna taɓa ƴan uwansu har sun koma suna taɓa malamai. To ku sani wannan TikTok ɗin ga inda ya fara kai ku. Har ya fara kai ku zuwa ga cin mutuncin malamai. Duk wannan abin da ake faɗi akan malamai ko zagi ba sabon abu ba ne, an faɗa ma annabawan da suka gabata. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Kun gani? Abin da aka yi da yawa amma annabawa cin mutunci, shi yasa an ci mutuncin annabi a zamanin sa sai ya ce ba komai, amma an ɗan uwana annan Musa irin wannan ma ya haƙuri. To saboda haka da ire-irenta ku san irin abin da za ku faɗa, sannan kuma duk wanda kuke rigima da shi ku san irin maganar da za ku riƙa faɗa. Na tabbata Malam Amin Daura yana da magoya baya da yawa a ƙasar nan. Za a iya ci miki mutunci, wasu ma za su iya zuwa su miki illa saboda soyayya da suke ma wannan malamin. Guji taɓa malamai, malamai wallahi shiga huruminsu ba wasa ba ne, suna da masoya. To saboda haka dan ma dai ɗabi'ar mu ba fitowa ba ne mu fito mu zo muna ta'addanci ko na mu zo mu sa a je a yi shirme, ba ma wannan, ba daga cikin karantarwa, ba daga cikin karantarwar mu. Ɗaya kenan ko ya yarayanta daga yau ki ɗauki wannan darasin. Na biyu, mana yafiyar da kika nema wajen malamin da ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce laifuka guda uku, laifi guda uku ne, ko in ce zalunci guda uku ne. Akwai zaluncin da Allah subhanahu wata'ala yana yafewa, akwai zaluncin da Allah yana baransa, akwai zaluncin da Allah baya yafewa. Akwai zaluncin da Allah yake yafewa shine abin da kai ma Allah wanda bai kai matsayin shirka ba, laifi kai tsakaninka da Ubangiji, Allah yana iya yafe wannan. Akwai hanyoyi da Allah yake yafe wannan. Duk wanda yake so ya ji wa jawabin ya je duba magana Ibn al-Qayyim, ina ga a cikin Adda'u wad Dawa ina ga ya kawo wannan jawabin. Sannan laifin da Allah yake baya yafewa ita ce shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma dama ya ce inna shirka la zulmun azim. Wannan zalunci ne wanda Allah baya yafewa. Sai zaluncin da Allah yana barinsa ba ruwansa, baya sa hannu a ciki, shine abin da kai tsakaninka da wani bawa na cin mutunci ko wani abu, wannan abin sai ka nemi yafiyarsa sannan sai ya yafe. Da haka yanzu ba maganan ki fito social media ba ne, abin da kika Malam Amin Daura ya wuce ki fito social media kina ba shi haƙuri. Zuwa zaki har gida ki nemi appointment, a nuna miki har gidan Malam Amin Daura ya yafe miki, kuma ki bayyana tubarki har sai ya yafe miki. Amma wannan magana babu maganan cewa ki fito social media kina cewa Malam Amin Daura ya yafe miki. Wannan in bai yafe ba, a kiyama sai an muku hukunci kan cin mutuncin da kika mahaifiyarsa. Wannan shine jawabin da nake so dama in ƙara. Ta haka jama'a a ji tsoron Allah, a riƙa kiyaye dokar Allah, a kiyaye hurumin al'umma da haƙƙin jama'a. A daina, a daina, a daina. Wa'inda suke goyon bayan ta yanzu ya rage naku, sai mu ga yanzu ta ce ta tuba, tana neman yafiya, to ku kuma yanzu sai ku fito ku ci gaba da yi. Shikenan. Sai ku fito ku yanzu kuma ya gurbinta ku ci gaba da zagin shi da cin mutuncinsa. Wannan shine kawai abin da muke so, tunda ku kun tabbata yan iska ne ku. Magana na ƙarshe, Allah ya shiryar da ita. Ire-iren su abin da muke so jama'a su riƙa yi addu'an shirya ne, ba a son tsinuwa. Annabi ya ce ba a tsino ne, ba a turo ne in zama mai tsinuwa ba da yawan tsine ma al'umma. Shiriya ita ce abu mafi kyau. Mutum ya shiryu ya fi ya tambaɗe ya hallaka, musamman irin wa'innan da suka fito suna neman tuba. Wannan kawai shine jawabin.